Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan ƙayataccen shirin naku mai farin jini na Kannywood a yau. Shirin da muke duba batutuwan da ke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, inda muke tattaunawa tare da jarumai, masu ba da umarni da ma masu alaƙa da masana'antar ta Kannywood kai tsaye. A wannan makon za mu tattauna tare da ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a masana'antar. Kamar kowane mako, ni Hafsat Ibrahim ne ke jan ragamar shirin, inda a yau muka samu bakuncin Al'amin Ciroma, wanda na san masu kallo sun san ba bako ba ne ba a wannan shirin namu. Barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To barkamu masu kallo, kun dai ga bakon namu na wannan mako. Abin da yasa na ce bako, kar ka ce wani iri, saboda yau so nake mu taba gidan naku kai tsaye.
Eh, ba A sosai kuwa.
Na yi daidai da na ce bako? Kasa an ce bako da shi za a haɗa kai da ɗan gida, akan haɗa kai da bako a ci garin gida.
Ok.
To yau za mu taɓa masana'antar Kannywood ne kamar yadda taken shirin yake. Ka shirya?
A shirye nake.
Saboda yau so nake mi abin kamar kacinci kacincin.
To Allah Allah ya ba mu iko.
Ko ka ji tsoro? Saboda yau za mu kafa tsakanin 'yan jarida da jarumi, ko?
To Allah ya ba mu iko.
To ce ne mana action.
Action.
To in muka ce masana'antar Kannywood, mu tafi kai tsaye kan rufin gidan.
Na'am.
Me yake kawo rikici a masana'antar Kannywood?
To abinda zan iya cewa a nan shine, wato duk inda aka haɗa irin mutane mabambanta, masu mabambantan ra'ayi, masu kuma fikira daban-daban, masu ƙirƙira, masu ƙwaƙwalwa iri-iri, ma'ana wannan yana tunanin wancan, wannan yana da wannan baiwar, wannan yana da wancan baiwar. A duk duniya an shaidi cewa wato irin wannan masana'anta tana samun ƙalubale. Ɗaya daga cikin ƙalubalen shine ido na kansu. To duk abin da aka ce ido na kansa, to sai a hankali. Dole a ɗan samu irin kamar tuntuɓen harshe ko kuma ƙalubale, ko wannan na ganin ƙyashin wannan, ko kuma 'yan wannan gidan suna son su fi 'yan wancan gidan, ko kuma su masu kallo su ma ba za a rasa suna da gwanaye a ciki ba. Misali a ce 'yan masoya wannan gida daban da masoya wancan gida daban. To duk irin wannan zai iya faruwa. To ta nan ba za a rasa samun Rigingimu.
Tana ake samun rikici kenan. Oh, to masha Allah. To kai ma kanka ka ce wannan gida, wannan gida, kenan ta tabbata dai a masana'antar taku akwai gidaje gidaje.
Eh, to ba za a rasa ba. Ai wannan gidajen masu kallo ke kirkiro. Misali, ai ba za in kina duba social media za ki ga haka kurin a yau sai ki ga wasu sun kirkiro wani shafi, sai su ce masoya Hafsat Ibrahim. To idan yanzu masoya Hafsat Ibrahim sai suka samu clash da masoyan Al'amin Ciroma, to sai ki ga ana nuna kishi. To daga nan ne abin ke kamar duniyar ƙwallo. Za ki ga akwai masoya Real Madrid.
Sosai.
To masoya Real Madrid duk inda suka haɗu da masoyan Barcelona misali, kamar su ne suka fi shahara wajen gasa ko kuma kishiyoyin juna ko. To daga nan sai ki ga wannan zai iya faɗan wata kalmar da wannan ba zai so ya ji ba. To kin ga daga nan to haka abin ya gada.
Kenan daga haka ake samuwa. To mu tafi, me yasa al'umma suke son a dinga rikici a masana'antar taku?
To ba za mu ce al'umma ke son a riƙa yin rikici ba, illa dai kawai musayan ra'ayi ne. Za a iya samun abin da zai kawo tarnaki. Misali a ce gwanina ya iya sa kaya, sai kawai muna zaune sai in ɗauko hoton gwanin na, sai in ce ina gwanin wani ganawa. Shi kuma wancan watakila ba wannan gwanin yake so ba. Wannan zahiri ne ko ta ina, ko a siyasa ana yi.
Sosai.
Sai ki ga magoya bayan wannan siyasa su ce a ai mu tamu ba irin tasu ba, a riƙa jifan mutane a juna da kalmomi. To don haka ta nan ake dan samun irin abun yake dan tasowa, ta yadda mutum a gefe zai ga kamar a to ko dai da wani da wani ba sa shiri. Kuma in aka duba da kyau sai a ga wani da wanin ai abokan juna ne, to amma kuma ba su da control ma fans ɗinsu.
To wani wataƙila, wannan nawa tunanin ne, wataƙila idan babu irin wannan gasa da kuma sokekeniya da ake ma juna, wataƙila wani jarumin ma ba za a ji ɗuriyarsa ba, ba za ma a san yana existing a cikin industry ba. To kin ga kenan irin wannan wani lokaci shi ke ɗan ƙara magi da gishiri.
Da gishiri kenan. Mutane da yawa na zargin cewa ku da kanku kuke haifar da rikici da yadda zai yamutsa hazo a duniya. Idan ka duba cewa a cikin 'yan tun daga watan Januwari zuwa yanzu, kusan rikicin da ya faru a masana'antar, shi yasa na ce maka yau gidan za mu taɓa, gidan naku, kusan za a iya cewa ya haura uku zuwa huɗu. Mutane na ganin cewa ku kuke ƙirƙirar wa kanku waɗannan abubuwan da suke faruwa.
Gaskiya ne.
Menene gaskiyar abin?
Eh to, kai tsaye ba za a ce haka ne ba, domin zai wahala a ce mutum yana zaune kawai ya kira mu kansa ruwa. Illa akwai waɗanda za su iya kunno wutan ta gefe, ba za ka san su ba.
Gaskiya.
Wasu ma wataƙila tare kake da su, sai da suka san sirrinka, suka san me kake yi, suka san ina ka shiga, ina ka fita. Watakila ka kamar duniyar siyasa.
Gaskiya.
Yanzu haka kurin sai ɗan adawa sai ya gano ga ɗan adawansa can ya tafi wani inda ba a son a gan shi, sai sa a ɗauko hotonsa, sai a fara jefawa a social media. To irin wannan yana faruwa ga harkar fim ma. Watakila wani yana jin haushin dannewa ne ya fi shi shahara misali. To sai sa abokai ko kuma masoya ko kuma yara sai su yi ma wancan cakulkuli, sai a ji me zai faɗa. To daga nan, to kin ga kai tsaye ba wai mutum ya faro ba, amma ta gefe ne za a iya kunno abun.
Kunno wutar kenan.
Yauwa, to sai abun ya ci ya ta ruruwa ya ta Eh.
Ya ringa ruruwa kenan. Kamar yadda muka ɗauko magana haka kawo mu kan wannan gaɓar. A masana'antar nan an yi wani rikici da aka daɗe ba a taɓa, zan iya cewa ma tun da wayona ban taɓa ganin an yi ba. Wato a ce rikici akan kuɗi. Yawanci kukan yi rikici i junanku, amma bana sai aka ji rikicin har ya taɓa matsalar kuɗi. Dama can kuna rikici akan kuɗi ko kuma sai bana ne ko bana aka fara yin shi?
A'a, batun wannan ba sabon abu ba ne, domin kamar yadda kika ce yanzu ne abun ya bayyana. Ko a lokacin siyasar 2015 an yi irin wannan rikice-rikicin. Mun jiyo wasu jarumai har sun ba hammata iska ma a nan babban birnin tarayya Abuja, sanda suka ziyarci wani shugaba. Bayan an ɗan yi sallama, wasu suka ce to don me za a yi raba daidai.
Sosai.
To daga nan aka fara har aka ɗan yi babu daɗi. Daga nan ma wasu suka kwashe kayansu suka ce su sun ma bar tafiyar. To an samu irin wannan nan da can, ana samun sosai, saboda rikicin kuɗi shi daban ne. Kuma wannan rikici dai na kuɗi yana nan tun lokacin da ma za a iya cewa tarihi ya nuna wurare da yawa ana ta rikici. Ko a baya bayan nan ma an ɗan tafka wasu rikici-rikici haka dai akan abin da ya shafi kuɗi, wanda ba dole sai na buɗa miki ba a nan, tunda wannan sirrin cikin gida ne.
Au kai fa muka ce fa za mu buɗe kwanon gidan fa.
Eh to ai na buɗa ai.
Au a rufe kenan a yanzu.
Eh,
Kenan ka amince da kalmar Bahaushe yake cewa kuɗi mai sa faɗa.
A dole ai. A kuɗi A kuɗi na sa mutane da yawa sai an kai zuciya nesa, amma kuma wani abun farin ciki da zan gaya miki, yawanci abin da ya shafi kuɗi zaki ga manyan jarumai da ake takama da su ba sa yarda sa kansu ciki.
Tsakani kuma dai ya sa ku faɗa.
Ko ya ake zaki ga kawai da an zo in batun kuɗi na ce a kuɗi a to kawai riƙe duka. Akwai wannan wadatar zuci. Wani ba zai taɓa yadda wai kuɗi ya haɗa shi faɗa da ɗan uwansa ba da yawa. Sai dai 'yan baya ne za su ce to don me za ka bari in kai baka so ai mu muna so. To su ne za su shiga.
'Yan kore ko?
Eh, 'yan kore da yara.
Tunda kuma yanzu na ga gidan naku ya zama kamar siyasa.
Ai siyasa ce ai.
To masha.
Rayuwar gabaki ɗayanta ma ai Hafsa ai siyasa ce.
Me yasa?
Saboda dole sai ka iya allonka sannan kake wankewa. In baka iya allonka ba to wani ne zai yi ma karatu har ya iya allon naka ya wanke sha ya baka kai kuma kana gefe.
To, wannan dai karin maganar naku ne, ba namu bane ba, amma dai daga baya za mu yi fashin baki a kan shi. Tunda muna magana akan abubuwan da mutane suke gani ta waje, ba ta cikin gida ba. Yanzu mun taɓa, tunda kaga rikicin nan na kuɗi na waje ne suke gani, ba na cikin gida ba, tunda kai ka ba da shi da cewa 'yan cikin gida ku ba ku fiye sakan ku a irin wannan rikici na kuɗi ko wani abu, kukan yi ƙoƙari ku yi. Menene alaƙar social media da masana'antar Kannywood?
Ita social media tana jingina da masana'antar ƙirƙira domin ta samu ta yi gaba, saboda kashi, idan na yi nazari, zan iya ce miki kashi 70 cikin 100 na harkar social media ba za ta samu karbuwa ba idan har ba a jingina da wata masana'anta ta kirkira, walau ta fina-finai ko ta marubuta ko kuma ta siyasa. To wannan dama al'ada ce. Ita social media wato ta zo ne a daidai lokacin da za ta samu haɓaka ta ɓangaren jingina da wani fitacce. Idan social media ta tsaya akan wanda ba a sani ba, ba wanda zai yi wannan. Da haka zaki ga abin ya zama lami. To yau wani hoton mutum ɗaya sai ki ga social media ta ɗauka kamar za ta fashi.
Sosai kuwa. Me yasa ma jaruman suke tsoron social media? Dan da yawa zaka ga da 'yan jarida da 'yan social media, zaka ga yawanci fitattun jarumai sukan ji tsoron su shiga abin da zai yada su a social media. Me tsoro kuke ji ne ko tsoro suke ji?
A'a, babu tsoro a ciki.
To me yasa?
To ai jarumi bai cika babban jarumi sai idan ya cika ya batse a cikin social media. Da haka social media ai ita ce kamar abin da Bature zai ce special purpose vehicle, SPV kenan. Dole a ta nan ne zai baje hajarsa, zai nuna bajintarsa, duniya za ta san shi, kuma zai sayar da kansa ma ta social media. To don haka babu tsoro a ciki. Duk kowane jarumi in dai ya cika, to ta nan ne ma kamfanoni za su iya kallon me kake yi, sai kamfani sai ya ɗauke ka ya baka maƙudan kuɗi kai mishi talla, ko ka zo ku yi wata abin yarjejeniya ta partnership, ku yi business. Da haka babu tsoro a ciki ai.
Kenan kuma masana'antar taku, idan na fahimci bayaninka, kuna tafiya kafaɗa kafaɗa da social media.
Sosai. Ita social media ce take jingina da masana'antar kirkira da inda jarumai da fitattun mutane suke, don ta samu ita ma ta baje hajarta.
da
Misalin da zan miki shine, ki ɗauki Instagram. Instagram banda yanzu, a farko da ta zo za ki ga motsi kaɗan sai a baki likes, motsi kaɗan sai ki ga kina da followers da yawa, motsi kaɗan kina tura abu a Instagram, kafin yamma za ki samu likes 500, 2,000, 3,000, 10,000 ko millions ma. A da kenan. To amma yanzu da suka gano su ma suna kuɗi suke nema, da a yi shigo-shigo suka yi mutane, sai aka yi ɗu aka cike Instagram. To yanzu da aka taho sai suka canza gidan, sai zamanto yanzu sai ki baje haja daga tun safe har zuwa yamma, da wahala ki samu 100 likes, saboda sun canza dimension, akala yadda abun yake yawo. Sau su ma kuɗi suke nema, kuɗi suke nema sosai, business ake yi. Sai suka gane cewa ashe idan suka jingina da fitattun mutane, shi fitacce yana samun kuɗi ko, to su ma suna samun kuɗi.
Tunda su ma kuma mutane zaka ga Allah Allah suke su ji wani fitacce, wani abin ya faru.
Yawa.
Sai kaga sun tafi ca.
Za ki ga misali yanzu wasu irin shafuka daban-daban ga sunan suna trending. In aka samu wani trending issue, nan da nan sai ki ga kowa zai shiga cikin Instagram saboda wai yau kuma ce me update, me update.
Ka biyo da mun kan wannan gabar, amma bari mu dan tsahirta, idan muka dawo bari mu yi ratsi. Masu kallo, ga dai tattaunawa na muna yi tare da Al'amin Ciroma, jarumi kuma mai bada umarni a masana'antar ta Kannywood. Kamar yadda kuka sani, kuna tare da ni Hafsat Ibrahim a cikin shirin ku mai farin jini na Kannywood a yau, inda muke tattauna batutuwa da ya shafi masana'antar kai tsaye. A dakace mu, za mu dan tsahirta, idan muka dawo shirin namu zai dora.
Barkamu masu kallo da dawowa, inda muke tattaunawa tare da Al'amin Ciroma, wanda ya kasance bakonmu na wannan makon. Kai tsaye muna tattaunawa da shi kan batutuwan da suka shafi masana'antar ta Kannywood a yau, kamar yadda taken shirin namu yake, wato Kannywood a yau. Mun ɗauko batutuwa dangane da abin da ke faruwa a masana'antar, inda muke taɓa me yasa mutane suke son wani abu na jarumi ya taho kai tsaye. Kan wannan batu za mu ɗora. Kafin mu tafi, mun tafi kan abin da ya sa mutane suke son jarumi wani abu ya faru. Ka dawo da mu gabar da kana daga cikin waɗanda suka taushi jarumi Adam A Zango. Za mu iya cewa duk mai bin social media ya san abin da ya faru da Adam A Zango ba ɓoyayyen abu bane ba, wanda duniya ma gabaki ɗaya ta sani ta hanyar social media. Kana daga cikin waɗanda suka taushe shi. Me yasa? Dan uwanka ne?
Eh, Adamu dan uwana ne ai.
Na masana'antar ai yau baro baro za mu yi, na masana'antar ko kuma na yan uwantaka?
Duka.
Na fi ji an ce kai Bafulatani ne, kuma na ga an ce shi dan Kaduna ne. To shi ma Bafulatanin ne?
To Bafulatani yana da inda akwai inda babu Bafulatani.
Ko da yake
Akwai inda ake wayuwar gari a ce yau ba a sha madara ba.
Ko da yake kuma kun iya kame kame.
Ah, ai tambaya ne.
Ku san yadda kuka ɓoye kanku.
A ki bani ansa, akwai garin da za a ce yau an sha shayi ba madara? Akwai garin?
A Kano.
A Kano ko? Ok, to shikenan, ke kika faɗa.
Kanawa fa. Ba ni na faɗa ba, muna shan madara sosai.
To duk Yawa, to duk inda akwai madara to akwai Bafulatani. To kin ga kenan babu inda babu Fulatani. Yawa.
Ko da yake
Adamu dan uwana ne, ƙanina ne. Ƙanina ne a industry, kuma ana alaƙa tun da ya shigo haka muka haɗu ake zumunci har zuwa yau.
Me yasa matsalar Adamu, musamman manya-manyan nan na Kano, sai kuka ji matsalar kamar a jikinku ne? Bini bini waɗanda ma kaga kamar kai, zan iya cewa a page ɗinka ban taɓa ganin ka yi kafa kai ma ka kafa ba, amma kuma da abin ne ya faru sai na ga kai ma ka kafa.
Gaskiya.
To kuna da wani allura ne da tsakaninku idan abu ya faru da ɗaya zaka ga? Saboda ka ɗauki misali matsalar Amal da ta faru, tunda yanzu muna magana akan matsalar cikin gida ne, ita ma na ga haka kuka taru kuka yi mata rubdugu, kuka taimaka mata, shi ma kuma gashi an taru. Me yasa kuka yi wannan abu?
Well, abin da ya sa mutum baya magana sai in time ɗinsa ya ga ya zo yi magana. To kamar ni ba zan ari bakin wasu ba in ci musu albasa, amma na tabbatar duk maganan da wani akan wata matsala da ta shafi wani jarumi, ya yi ta ne akan ta hanyar da za a yayyafa mu abin ruwa maimakon wuta. Kin ga kamar da ke faɗa a matsalar Amal, yarinya ce wadda ta taso cikin sanyi, kuma har Allah ya sa ta kai matsayin da ta kai, sai kwatsam aka ji wani scandal ya bullo daga ta inda ba a taɓa tsammani ba. To wannan abun a matsayinta na yarinya yar karama kuma mace, to dole hankali ya komo kanta. To shi ya sanya mutane suka yi magana, suka faɗi abin da suka sani. To ashe kenan ita tunda ta shiga wannan scandal din, akwai abubuwa da yawa da mutane suka sani wanda kuma ba laifinta ba ne. Wani gurin kuma watakila an dan samu kuskure ne har abin ya faru. To ala ayyi halin da idan abu ya faru da mutumin da kake hulɗa da shi, gudunsa ba shine zai kawo magani ba, sai dai ka dawo ka ga ta ina za ka tallafa. Shi ya sanya kamar da kika faɗa, ni ban cika shiga irin wannan ba, ban ma taɓa yi ba. To amma abu biyu ne ya sa har na ce bara na shiga maganar Adamu, saboda wasu abubuwan da na kalla game da rayuwarsa, sai na lura an ji masa ciwo da yawa. To kuma ba wai don ji masa ciwon da aka yi ba, sai na ga yana da kyau da aka ji masa ciwo, ai darasi aka koya masa, to a bar maganar ta mutu mana. Sai na ga abun yana ta ɗaukan sabon salo. Shine har nima na ɗan shigo ciki, na ga ta ina ya kamata na kawo maslaha. Yawwa.
A da mutane sun yi tsammanin ya yi abin ne saboda ya samu mutane, followers da menene. Daga baya sai aka ga abin da gaske ne ya yi shi, yana mishi ciwo, har ma yana amayarwa, har ma ta kai yana cewa zai bar masana'antar ta Kannywood. Yanzu kuma sai mu 'yan leƙen asiri muka jiyo cewa wai yana ma Kaduna ko yana wani gurin da ake shooting ɗin fim. Dama abin da ya faɗa ta bakin mutanen ne barazana ce?
Ko kuma
To, sannan ku yan leƙen asiri. Kamar da kika faɗa, gaskiya dole wanda ke matsayin Adamu ya ji irin wannan raɗaɗin da yake ji. Saboda ɗan misalin da zan miki, akwai namiji, akwai mace. Wasu matan, zan taɓo miki ɓangaren matan, taɓo miki ɓangaren maza. Wata macen akan kishiya za ta iya komai, wata ma har kisa take yi akan kishiya, akan za a mata kishiya.
Sosai.
To namiji ya fi kishi. Duk wannan abun da kika gani, ki ɗauka yanzu yau mace takan iya auren maza biyu, kina ganin za a zauna lafiya?
Me yasa? Me yasa?
Kin san duk duniyar gabaki ɗaya za a ƙona ta, har duniyar wata sai an tafi an faɗo. To shi sanya na ce miki kishi tsakanin namiji da kuma kishin mata daban ne. Maza sun fi mata kishi, naku wasa ne. To wannan ita ce matashiyar maganar da zan miki. To yau a ce ka rabu da mata, wannan matarka ce, sai kuma wanda ka sani sai ka ga kawai shi yake ɗauko ta ya mata kaza, ya mata. Ba na ce na ɗora abin akan abin da ya sa Adamu ya ji haushi ba misali. Wannan ina faɗan abin da yake zahiri ne. Dole mutum zai ji babu daɗi.
Gaskiya.
Sai ya zamanto su kuma masu 'yan kallo ko kuma mutanen gari ko kuma mutanen industry sai a ɗauki abin kullum a riƙa caccakarsa.
Sai a fassara.
Ai tsohuwar matar wani kaza, tsohuwar matar wani kaza ta yi kaza ko kaza ko kaza. Sannan mutanen da ya kamata su fito maza maza su yi attacking abun sai su yi shiru. Wasu ma da su ake yi. To in ta faru hakan da kai, dole za ka ji a wai to wai me kai wa mutane a duniyan nan, me kai musu da za su maka irin wannan tsanar? To dole mutum zai ji ya sai ya mallaki kansa sosai, sannan zai iya containing irin waɗannan abubuwa. Raɗe raɗe waje.
Ana ta raɗe raɗin cewa zai yi aure a masana'antar.
Ciwa.
Shi Adam A. Zangon.
To.
To me za ka ce mana?
To.
Ko ba za mu ji goron aure a bakinka ba?
To ashe ni ma za ki bani katin gayyata ke.
Au, kai da na ce maka yau mu tona asiri kawai a fasa kwai.
Eh. A'a, to ai tunda dai zai aure kuma a wajen ki nake ji, kin ga.
Ni a social media na
To to kin ga.
har na ga wata ita ta fito tana ta kuka, wata tana kaza, wata tana kaza, wata tana kaza.
Yeah.
Ku ba za ku mai auren dole ba, ku ce zauna a mai auren a zauna da shi?
A'a, ai ni shawarar da na bashi, kada wannan maganan aure sakin da aka ce yake yi kada ya dame shi.
Gaskiya kam, tun da a rubuce yake alƙalaminsa.
Kin gane? Mai ɗaki shi ya san inda yake masa wannan ko.
Sosai.
Aure ai aure aka yi. Aure rai ne da shi. Idan lokaci ya yi shi kenan. To don kaza ya faru kada ya ɗauka cewa wannan ne ci gaba. Idan nan gaba ma tun da bai da kuɗa ya auro huɗu. Sai yes sai eh, to ai lissafi, ai nace fatan alheri ne ya auro huɗu duka, ya addu'a ya auro huɗu, shikenan ya zaman sa lafiya lau, alhamdulillah.
Lokaci guda. Ka san fa mu ɗorawa za mu yi a lissafin. To Allah ya kawo huɗun lokaci guda.
Amin, amin.
Mu ma da mu da masu kallo kun ji addu'ar da a nan zan yi kara in ce Baba Ciroma.
Kuma za mu so ya auro za mu so ya auro yan jarida.
Ya aure 'yan jarida kuma duk da haka dai sai mun leƙa, amma dai gwara dai wacce na ji ana faɗin dai ta eh to sai ta leƙo ta zo ta gaya mana, mu kuma za mu labarta.
Mm, mhm. Eh, musamman wanda ta iya leƙawa. Eh.
To Allah ya ba da ta gari, ya zaɓa rayuwa ta gari. Duba da karatuwar lokaci, mu je ga gaban mu ta ƙarshe, ko in ce ta biyun ƙarshe.
Amin. Mm.
Da wannan abin ya faru a masana'antar Kannywood, me kake gani ya kamata a ce masana'antar ta ɗauki darasi?
Eh, to darasi shine mutum ya san irin maganar da ya kamata ya riƙa yi, sannan kuma ka san bature cewa ya "Show me your friends and I will tell you who you are." Bahaushe kuma sai fassara ya ce abokin ɓarawo ai ɓarawo ne.
Gaskiya.
Wani kuma yake cewa ai idan kana son tafiya abin nan tafiya da gwani mai daɗi. To duka wannan ana hasashe ne akan waye aboki. Babban darasi shine ka san waye abokinka, waye amininka, wa za ka gaya ma sirrinka. To sirrinka naka ne. In kuma ka amince ma mutum, kada ka ji wani abu a ranka. Sanda ka amince wa mutum ya je ya ci amanar ka, to shi ɗin ne sakarai. Domin wanda ya je tona asirin abokin shi, to ya sani cewa ya ci amana, domin abokin Ya amince masa ne ya bashi amana. To sanda yake tona asirin amanar, ya sani cewa a lokacin fa mala'iku na tsine masa albarka.
Gaskiya.
To kin ga wannan babban darasi ne. Mutum daga yanzu ka gane waye aboki na gari, waye amini, da wa za ka zauna, waye zai iya tuna da kai a lokacin da ka shiga cikin wata jarrabawa. Duka wannan darussa ne da muka gani a zahiri.
Gaskiya ni ma kaina wannan gabar ba iya shi kaɗai da masu kallo kai wa kira ba, har ni ma
Har ke ma mai leƙen asiri?
To abu na ƙarshe, duba da karatuwar lokaci, da zaka gaya wa masu kallo dangane da masana'antar nan taku, wanda zai zamo shine rufewa na wannan shirin namu na wannan makon. Duk da cewa fa akwai korafi da muka tsallake. Masu kallo na cewa idan aka kira jarumai ba sa ɗauka. Ko ni kaina a matsayina na 'yar jarida kira nawa na mishi, kai ne nan ya kamata ma in rubuta a bangon wannan in ce jarumin da baya ɗaukan waya, Adam A Zango.
Waya. Adam A Zango. To wata rana in ya zo ya zauna a kujerar nan zai baki amsa.
Zai bani amsa.
To tun da ni ba zan magana da yawunsa ba. Kin gane ko? Babban abin da ya kamata a jawo hankalin mutane musamman game da Kannywood, duk da muka samu irin wannan damar, abin da muke faɗa shine mutum ya sani cewa duk inda yake Allah na kallonsa, kuma duk inda kake nan ne addinin ka yake. Addini kuma ba sai ka tsaya ka za ka yi sallah ne kaɗai addini ba, rayuwar gabaki ɗayanta. Muna jin irin nasiha da malamai ke yi, muna jin daɗin yadda malamai ke damuwa da harkokin yau da kullum, wanda a baya da malamai ba su cika shiga harkar, musamman harkar fina-finai ba, amma yanzu malamai na shigowa kuma muna sa musu albarka, muna kuma jin daɗin yadda ake nasiha. Addini nasiha ce, rayuwar nasiha ce. Wanda yake aikata ba daidai ba ya dawo kan seti. Kar ka yi tunanin don kana cikin Kannywood ka ce kai ba za ka aikata addini ba. Addinin nan rayuwarka ce. Ka tsaya a inda Allah ya umarce ka, kuma ta nan za a samu nasara. Kar ka manta wanda kake tare da shi jiya yau ya rasu, kai kuma baka san ran da za ka rasu ba. To wannan ita ce abin da maganar da zan faɗa.
To muna godiya Al'amin Ciroma da ka kasance da mu a wannan zauren a wannan makon. Bari mu ce Allah ya kai ka gida lafiya, da fatan wani makon idan muka wata barakar ta ƙara bullowa. Idan ka zo ba irin wannan addu'a za ka yi ba, saboda jikina sai ya yi sanyi.
A zan ɗinke ta ne in barakar ta zo, sai in zo da allura, zare da allura, na iya.
To shi kenan. Masu kallo, da fatan kun ji daɗin wannan tattaunawa tare da muka yi da Al'amin Ciroma, jarumi kuma mai bada umarni, sannan mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, musamman wanda ya shafi masana'antar Kannywood, wanda zan iya ma kira shi da tsage gaskiya. To muna godiya, ku tara da mu a wani makon. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya, ne Hafsat Ibrahim, da taimakon abokan aiki da muka shirya kuma muka gabatar muku da wannan shirin, muke muku ku tara da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da wani sabon batun a masana'antar ta Kannywood.